الناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum a cikin wannan zama muna tare da Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa da kuma Dr. Abdulkadir Ismail, sai ni Muhammad Nazifi Inuwa, wanda kamar yadda aka saba muna cikin Suratul Baqara ne, kuma muna yin nazari da duba a cikin ayoyi na wannan sura domin fitar da wasu al'amura wanda za su amfane mu a rayuwarmu ta duniya da rayuwarmu ta lahira. Idan masu binmu a cikin wannan shiri ba su manta ba, muna shafi na 14 a ƙur'ani bugun Misra, wanda ake cewa da shi ɗan Madina, kuma muna cikin Suratul Baqara kamar yadda na faɗa. Muna kusan dab da ƙarshe-ƙarshen shafin, wanda muna wajejen tsakiyarsa, wanda in ba a manta ba an ɗauko bayani ne game da irin yanayi na Yahudawa, wanda duk lokacin da aka yi musu bayanin abin da Allah ya saukar na littattafai sukan ce ba za su yadda ba kuma za su karɓa ba, sun isu da abin da yake wajensu, shi ne littafin da aka saukan musu. Sannan Ƙur'ani, kamar yadda Allah ya ba mu labari, ya zarge su, ya faɗi wani mummunan aikinsu da suke yi, shine na kashe annabawan Allah, wanda kisan annabawan Allah ina daga cikin abin da yake nuna akwai karo tsakanin da'awarsu ta imani da wannan mugun aikin da suke yi. To yau za mu duba a ƙarshen wannan shafi, za mu duba wasu ayoyi kusan guda biyu, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: walaƙad ja'akum Musa bil bayyinati thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun wa idh akhadhna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u qalu sami'na wa 'asayna wa ushribu fi qulubihim al-ijla bikufrihim qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ayar, walaƙad ja'akum Musa bil bayyinati. Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe wannan aya da harafin rantsuwa da kuma harafin da yake nuna tabbatuwar abu. Walaƙad, wallahi haƙiƙa, ja'akum Musa bil bayyinati. Annabi Musa ya zo muku da hujjoji da dalilai da bayanai wanda za su sa ku karɓi abin da Allah ya turo shi da shi kuma ku yi aiki. Summa takhadhtumul ijla min ba'dihi. Duk da wannan hujjoji da bayanai da mu'ujizoji da suka zo muku kuma a fili suke wanda kowa zai iya ganewa, zai iya fahimta, sai kuka riki ɗan maraƙi bayan zuwan wannan hujjojin kuka bauta masa. Wa antum zalimun, kuna masu ƙetare iyaka, kuna masu zalunci da shirka. Allah ta'ala ya ce wa iz akhadna mithaqakum, kuma a tuna lokacin da muka riƙi alƙawarinku cewar za ku yi aiki da littafin da aka saukar muku, za ku yi masa riƙo na aminci, za kuma ku sanya shi a cikin al'amuranku na rayuwa da al'amuranku na yau da kullum. Amma sai kuka ƙi. Allah ya ce wa rafa'ana fawqakum at-tura, mu kuma muka ɗago wani babban dutse a burbushinku.
Watan sai da aka ɗaga dutse aka nuna cewa wannan dutsen zai danne su domin su karɓi abin da aka zo musu da shi na shiriya. Allah ya ce da su khudhu ma atainakum biquwwa, ku riƙi abin da muka baku da ƙarfi, watan ku yi masa riƙo na aminci, wasma'u, sannan kuma ku ji umarnin da yake ciki domin ku yi aiki. Qalu sami'na wa asaina, sai suka ce mun ji kuma amma mun saba, watan mun ji amma ba za mu aikata ba. Wannan bayan dutsen da aka ɗaga musu suna ganin kamar sun tsira, ya riga ya koma inda yake. Allah ya ce wa ushribu fi qulubihimul ijla, aka sanya musu san bautar ɗan maraƙi a cikin zukatansu. Kalmar ishrab tana nufin kamar yadda mutum zai ga wani abu mai daɗi mai sanyi a lokacin da yake buƙatar sa yana so, to su ma haka suka ji a zuciyarsu ba abin da suke so sai bautar ɗan maraƙi, bi kufrihim, saboda kafircinsu. Allah ya ce qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum. In dai wannan shine irin naku imanin, to Allah wadaran abin da wannan imani naku yake umartar ku da shi na barin tauhidi da kuma fadawa cikin bautar wani Allah, in kuntum mu'minin, idan kun kasance ku ne mu'minai, in kun kasance mummunai. To wannan shine tarjama ta waɗannan ayoyi, kuma za mu sake kallon ayoyin mu ga irin abubuwan da malamai za su fito mana da su wanda za mu amfana da su kuma mu ƙaru. Za mu fara da Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa. Za ka kallon mana wannan ayoyin mu ga abin da za mu iya samu wanda za mu yi aiki.
Masha Allah, barakallahu fikum. In muka koma can baya, Allah ta'ala yana gaya mana wa iz atayna Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Yayin da muka ba wa Musa littafi da kuma rariya ta tankaɗe ƙarya da gaskiya don ku shiryu. Sannan ya ce kuma a shafin da ke bin wannan, walaqad ataina Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi bir rusul. Duk dai ana ƙara maimaita mana cewa wannan littafi da Allah ta'ala ya saukar wa Annabi Musa zuwa ga Banu Isra'ila, Yahudu sun masa wani irin riƙo da za ka iya cewa riƙo ne na rashin darashtawa. Ɗaya daga cikin magabata ya ce sun yi masa akwatu na gwal da zinare, sun saka shi a ciki, duk sati za a je a gaishe da littafin. Amma kuma in littafin ya ce a yi ba a yi, in ya ce a bari ba a bari, amma kuma an sa shi a akwatin gwal ana zuwa ana girmama shi. To wannan shine wato abin da ya faru. Sannan mun duba farkon wannan shafi, Allah ya gaya mana dalilin da ya sa Yahudu suka ƙi karɓar gaskiya lokacin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ita, shine alhasadu wal baghy. Wato akwai hassada, akwai kuma ‘yar ƙyama, ‘yar tsama muke cewa ko ‘yar tsama. Akwai ‘yar tsama tsakaninsu da Larabawa. Kuma wannan ‘yar tsama ta faru ne tun daga gidan Annabi Ibrahim, cewa suna ga Annabi Ishaqa ɗan Saratu ne, shi kuma Annabi Isma'ila ɗan Hajara ne, ita kuma Hajara ainihin mutuniyar Masar ce. So sai ya zama cewa duk annabawan da Allah ya fitar, ya fitar da su ne daga gidan wato Ishaq. Annabi ɗaya tak shine wanda aka fitar da shi daga gidan Saratu, shine Annabi Isma'il. So saba musu da al'adar cewa annabawa suna fita ne ta cikinsu. So da haka sai ya zama kuma suke ga wannan al'ada ta Allah ba zai canza ta ba, annabawa za su ci gaba da fita daga a cikin gidajensu. So lokacin da Allah ta'ala ya ɗauko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga gidan Annabi Isma'il ya bashi annabta kuma ta ƙarshe, wannan sai ya sa suka ƙi karɓan saƙon da Allah ya aiko ta wannan hanya. Sannan a cikin littafin nasu akwai ishara zuwa ga zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine abin da Allah yake nanata musu, cewa in har kun yadda da wannan littafi da Allah ya sauka muku, ai littafin akwai abubuwa guda uku da kuka yi waɗanda ke nuna rashin imaninku da littafin. Na farko, ba ku aiki da shi. Na biyu, annabawan da suka kawo littafin ma kun kashe su. Na uku, bishara da aka yi a cikin littafin cewa annabin ƙarshe zai zo, wanda ku da kanku wa kanu min qabl yastaftihuna alal ladzina kafaru, sun kasance suna neman taimako akan kafirai cewa ku jira Allah zai aiko annabi, mu kuma za mu yi imani da annabin nan kuma za mu yi nasara a kanku.
Sai gashi lokacin da littafin ya zo ba su yi imani da shi ba. To shi yasa Allah yake ƙara jaddada musu wa laqad ja'akum Musa bil bayyinati. Hakika Annabi Musa ya zo muku da hujjoji bayyanannu da ayoyi bayyanannu. Thumma, sai ya tafi da thumma. Bayan duk waɗannan hujjoji da dalilai wanda daga Allah yake, summa takhasumul ijla, sai kuka bar Allah kuka kama halittar Allah. Kenan wannan ishara ce ta cewa duk mutumin da bai bauta wa Allah ba, sai Allah ya jarabce shi da bautar wani Allah. Ka wato sai in mutum ya ƙi ɗaukaka, sai Allah ya kaskanta shi. Tunda wanda zai bauta wa Allah ya dawo yana bautar ɗan maraƙi wanda nama ne. Na'am? Kaga ya kaskanta. To wannan ishara ce wannan aya take mana cewa duk abin da ba na Allah ba, sawa'un littafi ne in ba littafin Allah ba, in ba hujja daga Allah ba, duk abin da zaka bi tsarin mutum zaka bi. Yasa wani yake cewa imma nizamun ardi aw nizamun samawi. Ko dai ka bi tsarin ƙasa ka kaskanta, ko ka bi tsarin sama ka ɗaukaka. Shi yasa da Allah ya tashi yin mutum ma sai ya yi shi daga minal ardi wa minas sama. Sun ce ar-ruh minas sama wa giza'uhu minas sama wa marji'uhu ila sama wal jasad min al ard wa marji'uhu ila al ard wa giza'uhu min al ard. So mutum kamar haɗi ne tsakanin sama da ƙasa. So idan ya yi abin da Allah yake so sai ya sama, idan bai yi abin da Allah yake so ba sai ya ƙasa. Suka ce wai da aka halicci ɗan adam sai aka sa mala'ika a sama, aka sa dabbobi a ƙasa, sai aka sa mutum a tsakiya. To shahawa ta gangar jiki idan ta ja shi sai ya yo ƙasa ya haɗu da dabbobi. Idan kuma ruhaniya ta bauta ta ja shi ya sama sai ya tarar da mala'iku. So haka ɗan adam yana tsakiya amma ba gurin zama ba ne. In ma ya sama in ya biye wa saƙon da aka saukan masa daga sama. Shi sa Allah ya ce walaqad ja'akum Musa bil bayyinati. Annabi Musa ya zo muku da hujjoji bayyano. Thumma, bayan wannan daraja da aka yi muku, thumma sai kuma wanda atafi ne littarahi, sai kuma kuka koma bautar gumaka. Da kuka koma bautar ɗan maraƙi me ya faru? Min ba'adihi, bayan Annabi Musa, wa antum zalimuna, kuna masu cutar kanku. Shi zalunci a nan malamai suka ce mafi girman zalunci suka yi shine shirka. Inna shirka la zulmun azim. Domin mutumin da ya shiga haƙƙin Allah, ya haɗa Allah da abokin tarayya, ya aikata mafi girman laifi. Shi kuma wannan laifin illarsa guda ɗaya, mafi munin illar shirka shine ba za a shiga aljanna ba har abada. In kuma an shiga wuta ba za a fito ba har abada. Shine illar shirka. Yasa ya ce wa antum zalimuna, kuna masu cutar kanku ta hanyar wato bin maraƙi. Kuma za ka ga wannan kaskancin har yanzu yake bin duk mutumin da ya saki Allah, ko ya saki tsarin Allah, ko ya saki manzon Allah, ko ya saki karantarwar Allah. Za ga duk hanyar da zai bi sai kaga kaskantacciya ce. Sawa'un wannan ra'ayi ne, ko wani abin bauta ne, ko wani tunani ne, ko wani tsari ne, ko wani waye. Yanzu zai ka ga yadda muke shan wahala a ɓangaren siyasa, ka ga wahalar da muke sha a ɓangaren tattalin arziki, ka ga wahalar da muke sha a ɓangaren zamantakewa, ka ga wahalar da muke sha a ɓangaren yanayi na rayuwa. Duk saboda waɗannan abubuwa ba za su iya gamsar da mutane su ɗora su akan daidai ba, saboda tsari ne na mutum. So da haka za ka iya cewa wato duk rayuwar da ake bi sun matakhasumul ijila, duk rayuwa ce irin ta dabbobi. Shi yasa yake cewa ai menene za ta bai'atun bil ina wa akhastum bi aznabil baq wa raditum biz zar sallallahu alaikum dhullan la yanzuhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Da haka wannan aya kira ne cewa duk abin da yake na Allah to a girmama shi, kuma duk wanda ya bi Allah ba zai kaskanta ba a duniya, ba zai kaskanta ba a lahira. Duk wanda ya musanya wani abu da Allah ya bashi zuwa ga wani abu na duniya, to zai ga abin da yake bautawan kaskantacce ne, da haka shi ma sai ya kaskanta sakamakon kaskantuwar abin da yake bautawa. Na'am.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wato idan mutum ya duba ayoyin tun da haɗe suke gaba ɗaya, dama Yahudawa kamar suna son su nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun gaya masa, suka ce mar qulubuna gulf, ba ka fidda rai, mu dai ba mu a cikin wannan abin nan ɗin naka. To sai amma duk da haka bayan sun riga sun faɗi matsayarsu, sai suke neman kuma su ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nu'minu bima unzila ilayna, mu mun yi imani ne kawai da abin da aka saukar mana. To wannan sai zamanto sun rufe. To shin Ubangiji subhanahu wata'ala dan ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la'ana ce take bin su, ba wannan gaskiyar ba. Sai ya zamanto abin da suke cewa suna bi din ba gaskiya bane. Kun bautawa dan maraki, Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa. Wannan ma wahayi aka yi muku da aka ce muku sami, kuka ce sami'na din kun ji, mun ji. Wanda malamai suna da fassarori duk guda biyan kamar yadda Imam al-Mawardi yake faɗa. Misali dutsen ma yana kansu, ce Allah mun ji amma ba za mu yi ba. Wato irin taurarewar zuciyarsu ta kai ga cewa haka. To ina kuma ga kai ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sun gaya wa Allah ma, eh ga dutsen ka sa ka ɗoro shi a kanmu, ko mun ji abin da ka gaya mana kuma ba za mu yi ba. To kuma Ubangiji subhanahu wataala bai so ya hallaka su gaba ɗaya ba. Ko kuma ya zamanto su ce eh mun ji, sami'na mun ji, amma aikinsu kuma ya saba wannan a aikace, cewa ba za mu, sun ƙi yin aikin da aka yi. Kamar misali lokacin da aka ce musu shiga cikin gari sujjada, saboda su amfanin kansu ma ba wai dan bauta ba, sai ya zamanto hittatun, ba su ce abin nan, sai suka ce hittatun, suka juya. To kamar Ubangiji subhanahu wataala yana ɗebe wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kewa cewa waɗannan mutanen wanda suka zamanto zuciyarsu ta doɗe, kuma idan zuciya mutum ya zaɓi wannan doɗewar zuciyar, to Ubangiji subhanahu wataala sai ya nesanta shi. To yayin da Ubangiji ya nesanta mutum kuma duk abin da mutum zai yi babu wanda zai iya dawo da shi kan wannan hanyar. Saboda haka su Yahudawa sun riga sun zaɓar wa kansu wannan. Ushribu fi qulubihim al-ijl. Wani malami yana bada misali ya ce to wataƙila idan dan mutum ya dan wani lokaci a taswir Ubangiji subhanahu wataala sai ba mutum a surar yanda mutum zai gani, kamar wannan dan maraƙin sha suka yi. To shi aka ce misali mutum ya ɗauka kan cewa ga guba nan a ajiye. Lokacin da mutum zai sha guba, in ya sha ba za ka gani ba a jikinsa, gaɓoɓinsa ga guba, ga guba, ga guba ya fito, amma tasirin wannan gubar. To saboda haka su kamar irin wannan ne, sun ɗau gubar wannan ɗan maraƙin sun sha. Saboda haka wannan yana ta yi musu tasiri. Ma sun ce maka misali baka gaggani ba a fuskar su, to ga tasirin sanan da suka ce asaina ɗin nan, sami'na wa asaina ɗin, to ga isiyan ɗin kamar irin yadda tasirin guba yake wa mutum ta dagargaza cikinsa gaba ɗaya, cikinsa a lalace ko me yake, ko da ka gan shi kamar mutum ne wanda yake cikakke, shi ya riga ya lalace, ya zamanto wato ba komai ba. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wataala a wannan ayoyin mutum zai fahimci cewa kamar akwai wato Ubangiji subhanahu wataala ya bada ansar wato irin da zafi ana zafafa musu, ana zafafa musu a ciki. Da aka da kuka bauta, da kuka bauta takhazumul ijla, da kuka ɗau maraki din, antum zalimun, ba zaluntar kan kuka yi ba, da kuka zo aka ɗauko muku wannan dutsen da kuka yi, wannan shine imani, wannan shine aikin imani da za ku zamanto in kuntum mu'minin, kuna da'awar imani. Saboda haka ashe kenan wani lokaci idan ya zamanto mutum an samu wato a yanayin ana son a faɗakar da shi ya ɗau hanya daidai, za a bi al-mau'izatul hasana a yi mar, amma yayin da ya zamanto yaƙi to sai a nuna mar wato da zafi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai misalai da yawa da lokacin da aka samu Zubair da wani mutumin Madina sun yi ja in ja akan ban ruwa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka zo sai yi sulhu, sai ce Zubair ka shayar da gonarka, idan ka sha ka gama shayarwa ka saki ruwan, tunda ruwa biyu yake ta kawai kwararro, ka sake. Wannan mutumin Madina din sai ji kamar abin bai mar ba, an kana ibn ammatik, dan kawai dan goggonka ne shi yasa za ka yi wannan hukuncin. Kamar shi yana son a fara cewa shi ya sha, ya shayar da gonarsa, sannan in ya gama ya datse, sannan Zubair ya yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya Zubair, ya kai Zubair, shayar kuma ka datse, ka bashi, me zai faru haka? To a wani lokaci ba koyaushe bane da ake cewa misali a mutum yana buƙatar wato sai ya zamanto ya yi ƙasa, ya yi sassauci a cikin wannan abu. Ina ganin kamar an ce za mu tafi hutun rabin lokaci, bayan hutun rabin lokaci insha Allah sai mu dawo mu ɗora akan wannan. Daga hutun rabin lokaci muna kan waɗannan ayoyin guda biyu wanda suke shafi na 14, aya 92 zuwa aya ta 93 a cikin wannan sura ta suratul Baqara. Mun ji yadda malamai suka yi bayani a kai, kuma wato wannan al'ijil ɗin nan ana maganar al'ijil, ijil ɗan maraƙi, me yasa bai zamanto ɗan maraƙi ba, me yasa kuma bai zamanto wani abu? Kuma Yahudawa misali wannan wato bautar ijil ɗin wanda Ya kamata ya zamanto wani abu ne daban, tunda su sun san Allah, wasu sun san Allah ne ya cece su. Me yasa ya zamanto kaskancin nasu ya koma kan ijil? Yahudawa asalinsu makiyaya ne. Makiyaya ne ko lokacin da suke Masar, suke ƙasar Misra, ba manoma ba ne kamar yadda Masarawa suke misali. Da ya aka yi suka ɗau abin da da suke ɗora wa kaya, suke wulaƙan, wato a kaskance su, shi yake musu aiki, yanzu kuma suka koma suna tunanin su yi mar aiki. Shine abin da malamin ishara zuwa gare shi. Yayin da mutum ya zamanto ya kaskanta a wajen Allah, abin da yake kaskantacce sai ya koma shi bautar wannan kaskantaccen zai. Da kuma mutane da yawa in aka duba za a ga cewa Ubangiji ne musu wannan jaza min jinsil amal, cewa sun yi abin da Allah baya so, to sai kuma ya musu, sai ya ɗora su akan mafi kaskancin abin da suke so. To kaskanci. Saboda haka in aka duba ijil din, ana ta maganar ijil, ijil, me yasa ba su bauta wani abu bayan nan ba? Saboda da ijil din shine abin aikin su, da shi suke janyo ruwa, da shi zai musu huɗa, shi zai musu kaza, shi zai musu kaza, amma kuma yanzu suka waye gari suna bauta waɗannan abubuwa. Kuma da aka yaudare su misali da abin da wato shi As-Samiri ya zo ya sa musu na gwalagwalan nan da waɗansu abubuwa. Waɗansu abubuwa ne sun shekara ɗaruruwa a cikin ƙarƙashin mulkin Fir'auna. Wannan abin bai zamanto shi ne burinsu ba, burinsu su fita daga bauta. To amma da suka fita daga bauta sai suka koma bautar abin da shi ne ya bautar da su. Saboda abin da suka rinka tara Fir'auna su ne fir'aunoni suna tara gwalagwalai suna waye. Saboda tunda Allah da ya ceto su, maimakon su gode wa Allah ya ɗora su akan abin da yake daidai, sai suka koma kuma baya, sun so su koma wajen bautar. Ba dan komai ba saboda zuciya ta lalace. Shi yasa malamai suke ishara suke cewa wani lokaci idan waɗansu suka daɗe akan kaskanci, akan wato yanayin da ba mai kyau ba, sai su daɗe ba su fita a ciki ba.
Sai su daɗe wasu fita.
Yanzu wataƙila da yawa irin wannan za ga irin misalai da misali saurin karɓar musulunci da rashin karɓar musulunci. In ka ɗau Turawa sai ga cewa su da yawanci babu Allah. Kaga ba wani abu suke bautawa ba, kawai su dai kawai duniyar kawai
Su matsafa ne da tsafi da tsafi da maita.
da maita. Saboda haka
Kuma yanzu ga fina-finan da suke yi irin na nuna tsafi ne da tasirin maita da tsafi da shan jini da cin nama.
na tsafi ne da maita. Yawwa. Yawwa. To amma ka duba India ko waɗannan Asia ɗin da suke da gumaka da suka kaskanta zuwa gare su, kafin su bar wannan gumakan su koma kwakwalwarsu ta riga ta daɗe. Amma bature nan da nan da ka zo ka gaya mara wani Ƙur'ani, wani lokaci ma sai ya ga ya fashe da kuka. Ce me kaji? Ya ce kawai ni dai abin na ji ya yi mun. Amma kafin mutum ɗaya, kamar yadda ɗaya daga cikin malaman da yake wa'azi a Indiya yake faɗa, ya ce ka samu mutum ɗaya a Indiya ya musulunta, sai ka samu mutum 100 a Turai sun musulunta. A nan kawai saboda wannan daɗewa.
Su dama kurafat ne, su kurafat ne su kawai suka imani da su, ba su da wani abu da suka makalewa na bauta, ba imani.
Eh, yawa. Ba imani na kamar kaliya. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin sirrin imanin mutanen Afirka. Lokacin da musulunci ya zo, yawanci in ka duba Afirka ba su da wani abun bauta guda ɗaya. Ka duba Hausawa ba su da abun bauta guda ɗaya. Kawai kama kama ne, wani lokaci su bauta rana, wani lokaci a ce sun bauta kere, wani lokaci, amma babu wani irin a ce babban gunki wanda duk ƙasar aka taru ake bauta, ko wani littafi da wannan gunkin ya tsara musu.
Wanda duk ƙasa aka taru ake bauta
Har barbushe da ake faɗa za ga babu wani abu takamaimai me ake yi, babu wani abu.
rubutacce, ba rubutacce
To da musulunci ya zo nan da nan sai ya share su. Amma su waɗancan Yahudawa tun da sun ce suna da wani abu kuma wannan abun ba sa bin sa daidai, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana cewa za ka sha wahala da su kafin ka zamanto ka yi imani da su. Wannan wato wani duba kenan daga ciki, kuma zai mu koma wajen malam.
To wannan akwai isharar da Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa na maganar idan ka yi abin da ya dace na bautar Allah sai ka haɗu da ruhaniya, sai ya zamanto mutum kamar ya haɗu da mala'iku. In kuma kai abin da bai dace ba sai mutum ya koma ƙasa, ya koma tare da dabbobi. A nan za ka ga kamar Yahudawa da suka bauta a ɗan maraƙi. Asalin ɗan maraƙin ai ba ɗan maraƙi ne ma na gaskiya ba, kamar yadda ya tabbata. To za ka ga ƙerawa aka yi, kuma da me aka ƙera shi?
don ƙerawa ne.
Dukiya ce. To wannan yana daga cikin abin da zai nuna maka duk mutumin da ma tunaninsa ya koma kan dukiya kaɗai ba tare da kulawa da tsari na yadda Allah yake son a nemi dukiyar a tara ta ko a kashe ta ba, za ka ga shi ma zai zama ya zama wa ushribu ɗin. Shi sa wasu ma daga cikin malaman tafsiri suke cewa wannan wa ushribu ɗin har an gani a fuskokinsu alamar kala na ruwan gwal Ko kalar gwal, fuskarsu ta nuna cewar waɗannan mutanen tunaninsu kamar yadda zuciyarsu ta
Ka annama min alqulubi na haka mai muƙama ya ce.
yauwa.
Wai ka ce daga zuciya aka gutsuro zuciya aka yi zina.
To ka gani? To wannan to kamar haka ne. So saboda haka wannan zai nuna mana ta'alluki da ita wannan madda ta duniya yakan gurɓata mutum tunaninsa, yakan kuma gurɓata mutum tarbiyya. Sannan abu na biyu nan da Allah ya ce walaqad ja'akum Musa bil bayyinati. Kaga ai yadda suka alkinta littafin Attaura suke girmama shi, amma ba sa aiki da abin da ke cikinsa. Wannan shine zai nuna mana duk musulmin da ya ɗauki Ƙur'ani kawai abin da kawai aikinsa a yi tabarruki da shi, ko kuma a ajiye shi, an tambaye ka a gida ka ce ni ma ina da na Ƙur'anin na gyara shi. Watan girmama Ƙur'ani, yawwa, girmama Ƙur'ani girmama zancen Allah ne, girmama zancen Allah girmama Allah ne, tunda Ƙur'ani zancen Allah ne.
An masa ƙato gafa.
Amma ya kamata mu haɗa da girmamawa da kuma aiki. Ya zamanto ka ajiye Ƙur'ani a gidanka amma ba a karanta shi, ba a neman sanin ma'anoninsa, ballantana a aiki da shi. So shi ma wannan zai nuna mana akwai matsala. Kuma wanda i wannan mafi yawanci sai ka ga abin da zai amfana wanda ya zo a cikin nasa addinin, a cikin littafin nasa, tunda ya ajiye shi, to dole sai ya nemo wa kansa wani abu. Kuma wannan shine ija yanzu da yawa daga cikin musulmi zaka ga ana ta ƙoƙarin a kwaikwayi abin da Turai take kai. Saboda ai duk mutumin da ya zamanto bai samu abin da zai shagaltar masa da kai ba, sai shaiɗan ya samo masa. To shi sa sai ka ga yanzu ana ta tunani a wajen sa kaya, wani irin kaya ne wadda wani mashahurin mutum wanda yake watakila ba musulmi ba, ba wani mutumin kirki ba, wanda yake ma ba shi da wani tarihi mai kyau, sai ga ana kwaikwayonsa. Ko a wajen yadda za ka yi aski, ko wajen tafiya, hatta ma ishara da hannu, za ga akwai waɗanda suke kwaikwayon ishara na waɗancan. Yanzu irin sallama da muke, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka faɗa da baki ka yi ishara. Yanzu wani mai kwaikwayo ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya gwammace maka haka, daga maka yan yatsu guda biyu, ko i maka wata alama ta haka, ko ne maka haka, ka dunkule hannunsa ku haɗa da
A shi yasa Ibn Khaldun yake cewa shi ɗan adam an jarabce shi da son koyi da wanda ya ci shi a yaƙi.
to ka gani
So da haka tunda Turawa kamar sun ci Afirka da yaƙi, saboda haka sai zama komai suka zo da shi kawai sai a karɓa, ba a duba muninsa ko kyansa.
ana karɓa. To sannan abu na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam da izo da Alƙur'ani, izo da wannan saƙon daga wajen Ubangiji, ai ya sha wahala kafin a karɓa. Wannan zai nuna mana cewar saboda tarihin Laraba kafin zuwan musulunci akwai abin da suke kai, kuma wannan abin sun gina a kansa. Kamar yadda kake faɗa yanzu misali kamar 'yan Afirka, ai shekarun da aka ɗauka wajen a shigar da Laraba musulunci, yawan shekarun da aka ɗauka a Afirka yadda musulunci ya yaɗu ya kama bai kai 1/3 wancan ba. Kuma yanzu hatta wanda suke zuwa wa'azin maguza za ka gani akwai garin da za ka je ba aya ka jawo ba, ba hadisi ka ja ba, mu'amala ce kawai da ihsani, sai a ce da kai garin gabaki ɗaya musulunta. Shi sa za ka ga idan musulmi ya riƙe addininsa yana kuma jin watan izza ta musuluncin, ya tazubi islamihi, za ka ga an fi kwaikwayarsa, an fi sha'awarsa, kuma an fi ƙoƙarin a kwaikwayi. Shi sa aka ce mu nan Afirka da musulunci ya tashi zuwa mana ai ta hanyar 'yan kasuwa izo. Yanzu duk unguwoyin nan namu wanda suke masu tarihi irin su Alfindiki, irin su Sanka, irin su Dandalin Turawa, irin su waye, an ce ai duk kamar masauki ne na fatake na ƙasashen Larabawa. To da yawa mutane sun karɓi addinin musulunci, in suka zo suka ga mutum ka yi mu'amalar kasuwanci da shi amma bai cuce ka ba, bai ci amanar ka ba, bai ha'ince ka ba, ya kawo kaya ya bari, ya karɓi naka ya tafi, bayan shekara ɗaya ya dawo maka da kuɗin ka cas bayan baka taɓa ganin sa ba. To in ka ga ina wani abu sai ka ce wannan me, sai ce wannan shine musulunci, shine addinin, sai ga an karɓi addinin musulunci. Ina ba zan manta ba wani gari, malam ina jin ka manta, wani gari da ake cewa da shi Kucigoro a Abuja, can shekarun baya lokacin matar wannan bawan Allah attajirin nan, Alhaji Ibrahim, Ahmad Ibrahim, Allah ya ƙara masa lafiya. Ai da kai muka taɓa zuwa gurin, aka je kawai gaisawa aka yi da su, aka raba musu sabulu. Ba fi mutum 2, 3, 4 ko 5 suka karɓa ba, ragowar gaba ɗayan suka dinga suka ce mu ma mu yi, mu ma mu yi, wato mu ma za mu shiga addinin musulunci haka.
Za mu yi addini.
To sai ka ga akwai ƙabiliya a wajen mutane da yawa na karɓa addinin musulunci.
Matsalar mu ƙoƙarin da za mu yi mu ɗan turza don mu tallata addinin musuluncin shi isa ake samun matsala. Sannan nan walaƙad ja'akum Musa bil bayyinati ɗin nan, malamai sun ce kamar ishara ne ma izuwa abin da izo a cikin suratul Isra. Walaƙad atina Musa tis'a ayatin bayyinatin ɗin nan, ayoyin nan guda 9 wanda ya kamata in dai mutum zuciyarsa ƙeƙashewarta bata kai kamar dutse ba ko ƙarfe, ya kamata a ce wanda iga waɗannan ya gamsu da abin da aka yi masa. Kaga ad-dufan, ad-dafade, al-jarad, al-qummal, al-yad, al-asa, falaqul bahar, sinin. Waɗannan abubuwan guda 8 wanda Allah ya jarrabu banu Isra'ila, wanda za ga a tarihi babu mutanen da aka yi wa irin abin da aka yi musu. Mutum ya ɗebi ruwa zai kai bakinsa ya ga jini, inda wani zai guntsa shi zai guntsi ruwa ne, idan da zai fito da na bakinsa ya zuba wa masa sai ya zama jini. A yi musu ruwan kwarkwata, a zo gari ya cika da kwaɗi, a yi musu haka. Sannan Annabi Musa izo da sandan da an san sanda ne, kawai ya daki kogi da shi ya dare gida biyu, ku bi ku fita, ya fito da ruwa. Duk waɗannan wasa ya buɗe hannunsa ya fito da haske wanda ya kamata a ce sun yi. Amma duk da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana an zo musu da waɗannan hujjojin, amma duk da haka sai suka koma bautar ɗan maraƙi. Kashi abin da ya kamata a ce kamar yadda malam ya faɗa nama ne sai dai a yanka a ci a yi wa, amma mutum ya koma bautarsa. Kuma wannan shine tsari. Duk mutumin da bai bi Allah ba to zai bi wani Allah. Duk wanda bai bauta wa Allah ba to dole sai ya bauta wa wani Allah.
Kuma wani abu, wato akwai hujjoji guda uku da Allah ya kafa musu akan ɗan maraƙin ya kamata a ce sun rabu da shi. Na farko, shi Samiri ya ce kazalika sawwalat li Mutumin da aka zo shi ya batar da ku, kuma aka zo aka nemi hujjarsa ya ce shi kawai san ransa ne, haka kawai ya ji san ransa ne.
nafsi.
Sannan kuma na biyu, Annabi Musa da kansa ya ƙona wace, wanzur ilahika lazzalta alaihi akifan lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfa. A gaban su wannan abin bautan aka ƙone shi kurmus a gaban su, yace inna ma ilahukum Allahu allazi la, ga Allah shine abin bautan ku. Ga waɗannan hujjoji guda na uku, isharar da muka yi a baya na maganan su yanka saniyan nan, ai shi yasa suka ce a tattakhizuna huzwa. Yanzu kuma sai aure yana muna a ce ba a rasa an kashe mutum, me haɗa kashe mutum da yanka saniya? So da ana son a yanka wannan tunanin ne a zuciyarsu cewa su fitar da ɗan maraƙin nan daga nan su sa Allah. Wannan ɗan maraƙin ya riga ya shiga ransu. To saboda haka shi yasa a can ma sai aka ce ku yanka saniya. Kuma aka yi ta bin su a saniyar sai da aka yanka saniyar tukunna, duk da wayan da suka yi ta yi. To kaga waɗannan abubuwan guda uku ya kamata a ce wannan son ɗan maraƙi ko bautar ɗan maraƙi ya shiga, amma abin sai ya zama yanzu ba ɗan maraƙin ba ne, aƙida ne. Da ka faɗa mana cewa abin ya yi alaƙa da dukiya. Shi yasa za ka ga Yahudu ba mai son duniya irinsu, wanda ayoyin gaba za su gaya mana ƙalubalen da Allah ta'ala ya musu game da cewa in dai har sun yarda su ne na Allah, kuma sun yarda abin da suke faɗa game da Allah gaskiya ne, su ne masu aljanna, za su yi kwana kaɗan a wuta, za su yi kaza, to fatamanna wal mauta. Ai dai kai na Allah ne kuma ka tabbata za ku haɗu da Allah lafiya, me ya kamata ka yi? Kaga man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa. Saboda haka, amma saboda duk da kaskancin duniyan nan da wulakancin ta, sun fi fifita ta akan lahira. Saboda haka shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ushribu fi qulubihim al-ijla, amma bi maza? Bi kufrihim. Wannan kafircin su ya jawo musu. Saboda haka duk mutumin da ya saki Allah to dole zai kaskanta. Duk mutumin da ya bi Allah zai ɗaukaka. Haka tsarin Allah, haka manzon Allah, duk abin da aka raba shi ga Allah. Ko waɗancan laifin da suka yi, ai kaga Allah ya ce falima taqtuluna anbiya Allahi. Zaga duk wanda ya taɓa wani abin da aka jingina shi ga Allah, to Allah ya fi ɗaukar mataki a kansa. Misali kaga naqatallah, waɗanda suka yi yunƙurin kashe naqatallah, kaga Allah ya ɗauki, saboda ya ce ta Allah ce, duk da dukkan naƙoƙi na Allah ne, amma sai Allah ya ce ya keɓance ta. Haka wanda suka yi yunƙurin rushe ɗakin Allah, to kuma kun ce ku na Allah ne, falima taqtuluna anbiya Allah, ya za ku kashe annabi? Ya kamata abin da ya zo daga Allah a girmama shi, ku girmama littafin Allah. Sannan kamar yadda malam ka gaya mana cewa riko da littafi ba bai gamsar da kai kawai ka yarda cewa wannan littafin daga Allah yake ka riƙe shi ba. Amma malamai suka ce ba za ka tsira da riƙe littafin Allah ba sai ka taka mata takala huɗu. Na farko, ka yarda daga Allah yake. Tunda ka yarda daga Allah yake, sai kai ƙoƙari ka san shi.
Ka san abin da ya ƙunsa, sannan ka yi aiki da abin da ya ƙunsa ɗin, sannan kuma ka koya wa mutane shi. So da kamar halar farko cewa kawai dan na da wannan littafin daga Allah yake, amma ban ma gane ma ma'anar abin ba, ko kuma na gane ma'anar na yi aiki da akasinsa, da wannan kaɗai ba zai iya zama littafin ya zama tsira gare su ba. Shi yasa Allah ta'ala ya zarge su da wannan. Sai ce qul bi isa ma ya amurkum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Wato in ma dai kuna da imanin, to tur da wannan abin da imanin naku da suka ce numinu bima unzila alaina, to tur da imanin da zai sa ka kashe annabi. Ai imani kamata ya sa ka bi annabi ba ka kashe annabi ba. Shi yasa malamai suke cewa, wato Ibnu Qayyim yake cewa matakan laifi ya samu tamakuni a zuciyar mutum har ya kai lokacin da Allah zai tsine masa ko ya fushi da shi ko ya halaka shi, ya ce matakai ne guda bakwai. Yace na farko akwai lahazat, kaga ana yi. Idan mutum ya ga ana yi ko ya ji ana yi, to tunda shi yasa ake kawar da yin, kada ido ya gani, kada kunne ya ji. To mutum ya ga ana yi, sai kuma ya tashi ya koma khatarat, sai ya ji ya ɗarsu a zuciyarsa cewa to tunda gashi ana yi ko ni ma na yi. Daga nan sai hammu, sai ka zabura cewa to bari ma daina yin kawai. To mutum ya yin har yanzu yana nan tare da Allah, Allah bai fushi da shi ba. Ya ga ana yi, ya yi tunanin zai yi, ya je ya yi. To idan wani dalili ya sa shi ya fasa a mataki na uku nan, sai an rubuta masa ladan fasawa. In kuma ya yi, sai ya rubuta masa alhaki ɗaya. To in yayin mataki na huɗu shine sai ya maimaita. To shi ko maimaitawa maimaitawa sai ya mai da shi mataki na biyar, ada, sai zama al'ada. To lokacin da sabo ya zama al'ada, to sai kuma faɗa da masu hanawa. A wannan matakin ne ake kashe malamai, a wannan matakin ne ake ƙin malamai, a wannan matakin ne ake ƙin annabawa, ake ɗaukan annabawa su ne abokan rigima. Ba a komai annabi ya maka ba, saboda mutum ya kai matakin da sabo ma ya zama yana da ƙungiya, ana kashe masa kuɗi, to sai a ga duk wanda zai hana wannan abin, to ya kamata shi kuma ya bar duniya. To a wannan matakin na kashe malamai ko kashe annabawa ko kaskanta malamai ko kaskanta, so da aka an ci sa ake cewa al'umma za ta kai matakin da Allah zai halaka ta a lokacin da ta fara faɗa da masu wa'azi. Saboda abin da ke hana matakin farko ya faru shine quwwatul iman da kuma quwwatul sultan. Quwwatul sulta, ƙarfin doka da ƙarfin imani shi yake hana laifi. Wani ƙarfin imaninsa ne zai hana shi ya aikata laifi, wani kuma ƙarfin doka, cewa an kayi akwai dokar da za ta hukunta ka. To lokacin da waɗannan abin guda biyu suka yi rauni, imani ya yi rauni, doka ta yi rauni, to sai ya zama saɓan fili ya fito ya ɓoyu, na ɓoyu kuma ya fito fili. Saboda haka sai ka ga laifi ya mamaye ko ina, har sai a wayi gari masu faɗa da laifin ko masu hana laifin su ake kashewa. Dalilin da ya sa kenan suke kashe annabi, suke kashe lazina ya amuruna bil qist minan nas, suke kashe masu wa'azi. Shi yasa duk al'ummar da ta fara faɗa da malamanta, ta fara jin haushin malamanta, ta fara kaskanta malamanta, take binciko laifukan malamanta duk su kaskanta su, ba wai fa dan suna wane ko wane ba ne, a'a, abin da suke ake so a nuna cewa su ma ai ba wani abu ba ne.
Dan abin da suke ɗauke da shi.
Da haka tunda su ma ba wani abu ba ne, to bari a lalata rayuwarsu. Wannan shine matakin da Yahudawa suka kai, wanda za mu ja a gaba. Nan za mu tsaya saboda lokaci ya cika. Muna fata Allah ya ƙara amfani da mu da abin da muke karantawa, kuma ya sa ya zame mana tsira duniya da lahira. Wassalamu alaikum.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.